Duk wanda yake so ya gamu da Allah lafiya, in dai yana cikin masu zaɓe, in dai zai yi zaɓe, to in kana so ka gamu da Allah lafiya, to rufin asirinka ka zaɓi Bola Ahmad Tinubu a matsayin shugaban ƙasa. Muka nema, muka ce Allah, muka roƙi Allah ya bamu abin da ya fi alheri, sai ya bamu Bola Ahmad Tinubu. Wannan yana nuna maka cewa cikin 'yan takarkarin nan babu kamar sa. Wannan nake kira ga 'yan Najeriya su yi ahir ni'iman nan da Allah ya ba su, shine Bola Ahmad Tinubu, su riƙe ta gam. Haka tana ga Allah, amma mu dai abin da muka sani bisa zahiri shine zuwan Bola Ahmad Tinubu nan, in kai ne hasidin iza hasada, ka san akwai wasu abubuwa da aka samu sauƙi a zamaninsa. Kan wani wanda yake ma'abucin hankali, sawa'un wannan mutumin Kirista ne ko Musulmi, ya san zamanin Bola Ahmad Tinubu akwai canje-canje da ci gaba ƙwarai da gaske. Muwafaka tana ga Allah, amma dai kai ka san na farko ina tabbatar wa al'umma cewa duk wanda ya ɗora alhakin lalacewan tsaro ko taɓarɓarewan tsaro a hannun Bola Tinubu ko a kansa, to ya zalunce shi.
Idan ya ci mutuncin jam'iyyar APC, musamman shugaban ko jagoran jam'iyyar APC na jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, za mu saka rundunar 'yan sanda ta kama shi, ta tuhume shi.
Ce dukkanin abin da za a yi a jihar Kano, a ce ana kiran 'yan rediyo ana saka su a ciki. Yanzu ka ɗauko mai girma gwamna, ya yi abin alkhairi wa 'yan social media, amma har yau fa shi ɗan ni ɗan rediyo har yanzu bai san ma akan wani ƙadami yake ba.
Ya ce a nemi zama da masa tarayya wanda wanda kalubalen da ɗan Kawu yake da shi kaf faɗin jihar Kano
ba wani ɗan majalisa da yake da wannan.
Yake da wannan.
Dan Allah ga saƙon Ni'ima Fan Shekara, an mance da ƙatuwar bazawara a Kumbotso. Dan Allah a taimaka a aurar da ni, mai girma fiya. Allah ya saka da alheri.
Ala Muhammadin Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ba tare da ɓata lokaci ba, na farko mun ƙirƙiri wannan ƙungiya domin kare daraja da kima ta jam'iyyar APC, tare kuma da shirin tunkarar ƙalubalen da muke da shi na zaɓen shekara ta 2027. Na farko, dalilan kafa wannan ƙungiya ta haɗakar 'yan midiya na ƙaramar hukumar Kumbotso shine, na farko, don mu tallafa wa aniyar shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, mai girma Ali Musa Hadoka, Ali Musa Dan Maliki Hadoka, a aniyarsa ta tabbatar da haɗin kan jagorori da 'ya'yan jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar. Na biyu, yaɗa manufofin jam'iyyar APC a jihar Kano da ƙaramar hukumar Kumbotso domin nasarar mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma ɗan majalisarmu na tarayya Honorable Idris Ɗan Kawu da ɗan majalisarmu na jiha Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki a kakar zaɓe ta 2027 idan Allah ya kai mu. Dalili na uku shine domin mu samar da haɗin kai na masu magana a kafafen yaɗa labarai na ƙaramar hukumar Kumbotso, ya kasance mun samu kyakkyawar fahimtar juna, mun samu zaman lafiya a junanmu, domin mu zo mu aiki iri ɗaya domin yaɗa manufofin jam'iyyar APC a jihar Kano da ƙaramar hukumar Kumbotso da ƙasa baki ɗaya, da kuma fito da ayyukan mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru. Ranka ya daɗe, ba mu zauna haka ba, muka yi kanmu ka'ida da sharaɗi cewa duk ɗan wannan ƙungiya ya zama dole ya yi biyayya ga wannan guideline. Na farko, duk ɗan wannan ƙungiya bai halatta ya shiga kafafen yaɗa labarai ya ci mutunci ko ya taɓa kima ta wani jagora ko wani shugaba da yake cikin wannan gwamnati ko jam'iyyar APC. Na biyu, duk wani ɗan wannan ƙungiya da yake da matsala da wani jagora ko shugaba a jam'iyyar APC, ko mu muke da matsala a junanmu, haramun ne mu kai ta kafafen yada labarai ko dandalin social media, sai dai a kawo ta gida a tattauna domin a samu matsaya. Abu na uku shine wajibi ne duk ɗan wannan ƙungiya sai ya sa mana hannu akan wannan ka'idoji da muka gindaya, domin cewa idan ya karya siyasan akwai hukunci da zai biyo baya. Abu na huɗu shine hukuncin da zai biyo baya. Duk ɗan wannan ƙungiya da muka samu ya karya ɗaya daga cikin wannan dokoki ko ka'idoji namu, to za mu dakatar da shi daga wannan ƙungiya har sai an tuhume shi, har sai ya ba da haƙuri, har sai ya tuba da abin da ya aikata, sannan ya ba ƙungiya haƙuri. Kuma za mu yanke duk wata mu'amala da shi, sannan za mu kira ga duk wani shugaba ya yanke duk wata irin hudda da shi har sai an wanke shi a gaban wannan ƙungiya, sannan zai ci gaba da aiki da mu a jam'iyyar.
Ranka ya daɗe, categories na 'yan wannan ƙungiya shine dukkanin gidan imanin siyasa na ƙaramar hukumar Kumbotso, in dai mai magana a kafafen yaɗa labarai ne, to mun ɗauko ɗan gidan mun saka shi a cikin wannan ƙungiya. Sannan duk wani mai magana a kafafen yaɗa labarai daga shekara 25 zuwa yau, to yana cikin ɗan wannan ƙungiya. Aƙalla mun karkace masu magana a kafafen yaɗa labarai a ƙaramar hukumar Kumbotso mutum 30. A mutum 30 ɗin nan, kusan mutum 24 sun sa mana hannu akan wannan yarjejeniya da muka. Sauran mutanen ma da babu ba, mai girma shugaban karamar hukuma ya ba mu mandate kuma ya umarce mu mu je mu ci gaba da aiki, kuma zai aiki da mu 100%, kuma sauran wanda ba sa hannu ba mu bar shi da su, zai ga yadda za a yi da su. Wannan dalili, mai gida, ranka ya daɗe, shine yasa muka yi iyaye na wannan ƙungiya tamu ta gamayyar masu magana a kafafen yaɗa labarai. A cikin iyayen wannan ƙungiya akwai Honorable Idris Dan Kawu, wanda yake shine dan majalisar tarayya na Kumbotso, akwai Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki, dan majalisar jiha, akwai Ali Musa Dan Maliki, shugaban karamar hukuma, akwai Honorable Dan Yara Ya Kasai, akwai Alhaji Sula Unguwar Rimi, akwai Honorable Manir Babba Da Agundi, akwai Right Honorable Yaw Abdullahi Yan Shana, tsohon speaker, akwai Honorable Faisal Mahmud, akwai Honorable Hassan Garban Kauye Farawa, akwai Honorable Nazir Zakari Sheka, akwai Honorable Rufa'i Manaja, shugaban jam'iyya, akwai Honorable Kabiru Hussaini Zawaciki, esco ɗinku ne na jam'iyya, akwai Honorable Nasir Usman Na'ibawa, akwai Honorable Idris Miko Mai Dubu, akwai Honorable Kamal Kabir Ola, akwai Honorable Kabir Ado Shekara, akwai Honorable Mustapha Hamza Bahar Ba Kwana, mai ba gwamna shawara akan harkokin siyasa, akwai Honorable Dahir Keke Rahama, akwai Honorable Ado Sarki Shekara, akwai Honorable Jafaru Dan Maliki Yango Maloniya, akwai Alhaji Nafi'u Dan Maliki, akwai Honorable Aqib Isa Murtala, akwai Honorable Nasir Sadiq Na'ibawa, akwai Dr. Awwal Tijjani, wanda yake shine kwamishinan addinai na jihar Kano. Mai girman kai daɗe, babban uba na wannan ƙungiya kuma kaka, wato Grand Patron, shine His Excellency mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru. Ranka daɗe, baya ga mun gama wannan tsare-tsare, mun samu nasarar kai ziyara gun shugaban jam'iyya, inda ya sa mana albarka kuma ya sahale mana mu ci gaba da wannan aiki, kuma mu kewaya lungu da sako na jihar Kano da karamar hukumar Kumbotso domin nasarar jam'iyyar APC. Baya ga haka, a mataki na biyu mun kai ziyara gurin shugaban jam'iyya, wanda yake tare da sakatarensa suka wakilci jam'iyya. Muka zauna da su, suka yi mana alkawarin duk abin da muke so ta hanyar su jam'iyya za ta yi mana, tun daga ofis zuwa abin hawa zuwa salon na rediyo da dukkan wata ɗawainiya da hayaniya za su ɗaunawi a jam'iyyance. Mu kuma mun musu alkawari mun lashi takofi, dukkan wani ƙalubale, dukkanin wata masifa da za ta tunkari jam'iyyar APC da dukkanin wani wanda zai zo ya adawa, mai ma'ana ko mara ma'ana, a shirye muke mu tunkari wannan kalubalen. Kowane ne ba za mu raga masa ba, in dai zai taba mutuncin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ko ya taba mutuncin shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano.
Akwai jawabi da kai cewa uwar jam'iyyar APC ta ƙasa ko jam'iyyar APC jihar Kano ta ɗaura ɗamarar yaƙar dukkanin waɗanda suke niyya ko suka shirya yi wa jam'iyyar APC a tufati, ma'ana yaƙar jam'iyya da mahukunta su, wanda duka da ƙanan hukumomin jihar Kano 44, mazaɓu 84. Wannan jawabi da kai ya shiga dukkanin ƙananan hukumomin da kuma ya tada hankalin dukkanin wani magoyan bayan da ya fi. Kowa ya san waye Auwalu Soja Sani Mai Nage. Gwagwarmayar siyasar ka da mu'amalar ka tarihin siyasa da demokuraɗiyya a jihar Kano tana da hulɗoɗi ba ma wai da jami'ar APC ba, dukkanin tsarin jamhuriya da aka yi. Kowa ya san cewa idan Auwalu Soja ya ce fari fari ne, ya ce baki baki.
Wannan gaskiya.
Duk da kai tsawa kuma ga dangane daga bangon faɗowa yake. Don wannan mataki ka ɗauka, mataki da kake ganin dacewar dukkanin ma ƙananan hukumar jihar Kano 44, musamman magoya bayan jami'ar APC, su yo tattaki su zo ofishinka domin su zube korafin da suke tattare da shi, su kuma fito da dukkanin bayanai da kuma ƙalubalen da ke tattare da jami'ar APC tun daga gindin akwati har zuwa unguwa, har zuwa mazaɓa, har zuwa ƙaramar hukuma, domin idan zaɓe ya zo, shugaban ƙasa ma gindin akwatin sai koma. To da haka dukkanin matsalar da ake ciki, to wannan matakin da muka ɗauka a yanzu shine ɗan ba, shine kadarkon da ya kamata Dukkanin wani mai korafi, tunda an ce anti-party haramun ne a tsarin mulkin jam'iyya, kuma jam'iyya ta fito da ta gaya wa duniya, ta kuma yi shela, har ma ta fara ɗaukan matakin da kowa ya tabbatar da jam'iyya ba wasa take ba.
Support.
Don haka ranka daɗe, mu masu biya ne ga hukuncin jam'iyya.
Gaskiya ne wannan.
Jam'iyya uwar kowa ce. Da haka mun zo gaban ka, idan har an ce da 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Kano anti-party haramun ne, ya ga jam'iyyar haramun ne, kaza ba daidai ba ne, ga mataki ga hukunci, to ya kamata jam'iyya ta kuma ɗauki mataki akan su kansu 'yan takarkarin kujerar masan jihar.
Wannan gaskiya ne wannan.
To iya ala ayi halin, an ce ranar wanka ba barci, kuma jam'iyya uwar kowa ce. Daga mu 'ya'yan jam'iyyar APC har su kansu 'yan masa jihar nan tarayyar da shugabannin ƙananan hukumomi da kansuloli da duk ma wanda ke stakeholder ne a kowace ƙaramar hukuma, ya san cewar wakilin jam'iyya ne, domin jam'iyya ce ta bashi mandate, kuma tutar jam'iyya ya riƙe, ya tsaya zaɓe, ya ci zaɓe, jam'iyya ta masa aiki, ta masa duk abin da ya kamata, kuma jam'iyya ke wakilta. To da haka ba zai zama kuma a zo gabar da saura kwanaki kalilan tsakanin 12 da 13 a fara yaƙin neman zaɓe, kuma a ce wai ƙananan hukumomin nan, musamman in ga ɗauko Kumbotso nan, mu a nan muke. Kumbotson nan ita kaɗai tana ba da ƙuri'a ta ƙananan hukumomi guda bakwai a kan faɗin jihar Kano. In ka ɗauko Municipal, in ka ɗauko Dala, ka ɗauko Gwale, ka ɗauko Nasarawa, ka ɗauko Ungogo, waɗannan ƙananan hukumar hadda Tarauni, idan ka ci zaɓe a Kano Central, to duka Kano ta Kudu, Kano ta Arewa ma wannan ciko zaɓe kawai. Amma abin takaici shine waɗansu sojojin baka kake gani a gaban ka, mun nemi zama da ɗan majalisar tarayya wani mai Idris Kawo a wasu da wanda shine ɗan takarar majalisar tarayya na jam'iyyar APC.
Kowa matsala kuma.
Wanda jam'iyya ba ta rayuwa idan babu sojojin baka, waɗanda kullum ta Allah ka yaɗa labarai guda 30 a faɗin jihar Kano da kafafen sadarwa na zamani da ake online videos. Mu ne dai muke fitowa muke yada a gidan jam'iyyar da kare manufofin.